Wannan aikin Suratul Waqi'a ne ake yin sa tsawon sati guda, farawa daga ran Alhamis da daddare zuwa wata Juma'ar. Ina damun ku da aikin Suratul Waqi'a, wato aikin Izawaka yana daga cikin aikin da ya samar da wani tasiri, wato ayyuka da suka samar da wani tasiri a cikin rayuwata, suka samar da wani irin sauyi wanda yake positive sosai da sosai a cikin rayuwa. Shi yasa nake yawan damun ku da shi, ba ni da kokwanto a cikinsa. Aikin Izawaka kullum a cikinsa nake, kala kala daban-daban. Alhamdulillah kuma aiki ne da ake ganin ijaba iri daban-daban. So aiki ne da in ka riƙe shi kana yi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, talauci dai kai da shi za ku yi hannun riga. Ko dai baka zama miloniya ba, to amma ba za ka miƙa hannunka wani ka ce taimaka maka yi maka wani abu ba. Da abin da za ka yi na rayuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗa maka gwargwadon yadda ya shirya maka arzikinka. To shi yasa nake damun ku da ayyukan Izawaka, musamman a wannan yanayi. Idan mutum ya kama duk wannan yanayin, ko me ake faɗa na tsadar kaya da waye da waye, in ka tattauna ya dai ka taya mutane tausayawa da waye. Amma shi kamar yadda nake shan faɗa muku, haƙiƙar tsada babu ita ce haƙiƙar tsada. Babu abu komai arhasa in baka da shi ba kai mai tsada ne a gurinka. Komai tsadan shi kuma in kana da shi, kana da abin da zaka siya, kai ba mai tsada ba ne a gurinka. Saboda haka to shi yasa muke yawan faɗan ayyuka irin waɗannan. Kuma wallahi wannan aiki ne babba, domin zan ba ku shi da sigar da wato mu taɓa faɗan aikin Izawaka haɗe da irin wannan ba, domin wannan zan ba ku shi haɗe da addu'ar ta ne. Duk a baya muna ba da ayyukan Izawaka babu addu'ar ta ciki, amma wannan haɗe yake da addu'ar ta, wadda wannan addu'a ta mashhuriya ce ta Izawaka a gurin tun magabata har kawo iya, wadda in dai ana Izawaka ana binta da wannan addu'an, to kam abun ba a cewa komai. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi aikin yadda yake, kamar yadda na faɗa, dare 8 ake yin sa. Dare 8, farawa da daren Alhamis. Saboda haka kowane dare zaka fara ran Alhamis da daddare, kamar yadda na ce, ran Alhamis da daddare. To kowane dare zaka dinga karanta wato Izawaka, za ka karanta ta ƙafa 5 kowane dare, ƙafa 5 kowane dare, ƙafa 5. Daren ƙarshe za ka karanta ƙafa 6. Idan ka haɗa 5 so 7, 35. Ka ƙara 6 a kan 35, daren ƙarshe kenan, zai zama ran Juma'a da daddare kenan, kai guda 6 zai zama 41. Kaga a dare 8 ka samu Izawaka ƙafa 41. To kullum idan kai guda 5 ɗin nan, to za ka karanta ita wannan addu'a ƙafa 1. Wannan addu'a za a rubuta ta a comment section insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Ya razzaqal muqillina, ma'ana ya mai azurta wanda suke da shi kaɗan, wanda ba su da shi sai kaɗan. Ya rahimal masakina, ya rahimal masakini, ya mai jin ƙan wato talakawa. Ya zal quwwatil matin, ya ma'abocin ƙarfi almatin mai tsananin riƙo. Ya giyasal mustaghithin, ya mai taimakon masu neman taimako. Wa ya khairan nasirin, ya fiyayyen masu taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai nake bautawa, kai kaɗai nake neman taimako. Sai ka ce Allahumma ya Allah, in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, Allah in arziki na a sama yake to a sauko min da shi in samu. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu, Allah idan arziki na a ƙasa yake to Allah a fito min da shi. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, ya Allah in arziki na a nesa yake Allah a kusanto min da shi. Wa in kana qariban fa yassirhu, ya Allah in a kusa yake to a sauƙaƙe min samun sa. Wa in kana yasiran, Allah aikin aiki wato idan arzikin nawa kaɗan ne bai da yawa, fa kaththirhu, Allah ka yawaita shi ya zama mai yawa. Wa in kana haraman, Allah idan haram ne fa halilhu, ka mai da shi ya zama halal. Wa in kana halalan, Allah idan arziki na halal ne fa barik fihi, to Allah ka samu kuma albarka a ciki. Bi rahmatika, ina roƙon Allah amin haka saboda rahamarka ya arhamar rahimina, mai jin kan masu jin kai. Idan kana da hali, in kana da dama, ka samu wani turare wannan da ake ce mishi ni ga Nana, ana ce mishi alƙalin goma, ka samu original ɗin sosai in kana da hali. In ba hali kai haka kowane turare ka samu ka saka, amma in ka samu wannan ɗin to zaka ga Abin da zai faranta maka insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan turaren alƙalin goma a baya na taɓa faɗa muku irin tasirin shi. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske wannan yana da ijaba, yana da jalabi sosai da sosai. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.